Danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wutar Karmami kashi na 10. Lokaci ya ja al'amura a wani wajen sun saito. Rabi karatunta ya miƙa. Sakina na lura da ita sama da kular da ta ba ma sauran 'yan uwanta. Duk da abin da ya faru da gaske ya rage mata kima da daraja a wajen Aminu. Hakanan kawai yakan harare ta ko ta yi magana ya ƙyale ta ya ƙi kula da lamarinta. Sai dai ta yi haƙuri ta ja gefe guda tana salati da ya zame mata abokin hira a cikin zuciyarta. Bayan watanni 15. Kwana 34 da haihuwar Maryama, yaranta maza guda biyu sak Aryan haka ta haife su jazar. Haihuwar da sai da aka yi kwana 5 tukunna Sani bai ga kowa ya zo mata barka daga wajenta ba. Sannan ya san bata faɗa ba. Hakan ya sa ya je har gida ya samu mama ya faɗa mata. Ita da yaya Hadiza suka zo barka a daren ranar, sai yaya Magaji da yaya Lawai. Maryaman ta karɓe su da murna da komai, ko babu komai su ɗin nata ne ba ta da kamarsa a duniya. Kika haihu har kwana 5 biki faɗa wa kowa ba Maryama, shi ne kika ja baki kika yi shiru? Yaya Hadizan ta faɗa tana duban yaran. Murmushi ta yi ta kalle ta kawai ta ce, zaman aure nake yi ai, zaman ibada. Duk abin da zan yi a cikin ibada yake. Shi yanzu da ya ga ya kamata ya je ya faɗa ba gashi ya je ya faɗa muku ba? Mama ta kalle ta duk ta yi sanyi, wannan jikin da take kwalliya da shi yanzu duk babu. Lalura tana faman cinta a tsaitsaye. A hankali cike da tausayi ta dubi fuskar Maryaman ta ce, Kullatan mu kika yi a zuciyarki dai tun bayan abin da ya faru ko? Maryaman ta yi shiru ta ƙi magana. A hankali maman ta sake cewa, ki yi haƙuri, ba zan sake saka baki akan zamanki a gidanki ba, amma ki yi tunani, rabo bai ƙare a tsakaninki da Sanin ba. Idan da an zo an yi ɓatacciyar shari'ar da kike so a yi, yanzu wanne yanayi kike so a haifi waɗannan yaran? Maryama a nan ma ta yi shiru ba ta yi magana ba. Dole maman ta ja bakinta ta tsuke. Tana so ta tambayi Maryaman ko ta faɗa wa mutanen Bindawa, amma sai bakinta ya gaza buɗewa ya tambaya. Ba ta yi wani taron suna ba. Daga maƙota da suka shigo mata sai matan shi da suka shigo suka taya ta ɗan zama. Sai su yaya Hadiza da matan su yaya Lawai. Laraba wadda ta yi daidai da kwanaki 36 da haihuwarta. Tuwo ta yi a ranar tana cikin kaɗa miyar busasshiyar kuɓewa. Sanin ya shigo gidan kusan sati 2 kenan. Haka nan take ganin sa saɓalo-saɓalo kamar wani mara lafiya. Amma da yake ba shiga shirginsa take yi ba, sai ma bata damu da ta tambayi me yake damun nasa ba. Lokacin da ta fito daga kicin ta zauna ta ɗauki mai sunan Baba Haruna, ta sanya masa nono a baki. Yayin da ta haɗa madara kuma tana ba wa Muhammad tana zuba wa allon TV ido. Tana kallon First Man, wani Korean drama da ta haɗa wayarta da TV take gani. Sanin ya ɗauki remote ya rage ƙarar TV a hankali ya ce, Ina tunanin ba ni da lafiya Maryama. Kwana nawa kina kallo na amma sam kamar halin da nake ciki bai dame ki ba. Ko ki kula balle ki zauna mu tattauna. Bayan kuma halin da nake ciki mu huɗu, mu abin zai fi damu sama da kowa. A hankali ta cire yaran duka daga nono ta sanya su a kafaɗarta sannan ta ce, Ko ban yi magana ba yanzu, kai da kake gani ya kamata na san abin da yake damun ka ba gashi nan zaka faɗa min ba? Haka ne, ya faɗa yana dubanta. Ina jin bani da lafiya sosai fa. Yau kwanaki 16 kenan bana iya komai a wajen kwanciya. Ga abin zan ji yana damuna kamar zan ci babu. Amma da na je zan aiwatar sai kuma ya koma ya kwanta kamar ba shi ne ya tashi ya sa ni ciwon mara ba. Maryaman ta dube shi da rashin fahimta a fuskarta. Ga mamakinta har kamar hawaye ta gani kwance a cikin idanuwansa. Da gaske abin ya dame shi sosai a ransa. Baki ce komai ba kawai sai kallo na kike yi. Ki bani magana ko ki faɗa min yadda zan yi. Kin ga ita Shukura, wato uwar gidan nasa, ta kai ni wajen wani mai magani. Wallahi banda ciwon mara babu abin da maganin na yake sa ni. Saboda abin zai taso kamar na mutu. Amma da zarar na je wajen mace sai kuma ya kwanta kamar an sa lagwani a ruwa. Su kuma gani suke kamar ni ɗin ina sane nake musu haka. Musamman Humaira, har tsoron kwananta ya zagayo nake yi. Don Allah ki karɓi girki saboda a ƙara samun tsayin kwanaki kafin kwana ya zagayo kwanta.
Gani take buƙatar su ce kawai bana son na biya musu. Na rasa abin da yake min daɗi a duniyan nan. To me kake so na ce maka? Maybe Allah ne ya amsa addu'a iyayen da kake zaluntar yaransu. Kake keta musu haddi. Tunda abar taka ba ta da amfani, sai na ɗaukar magana kaga idan ka daina aiki, ai an huta. Babu abin da ba zai iya faruwa ba, ai haki ba wasa ba ne. Muryar shi a karye ya ce, ina cikin wannan halin abin da ya kamata ki dube ni da shi kenan Maryama. Matsalar nan fa har da ke a ciki. Sai ta juyar da kanta kawai, da gaske ba ta jin komai a zuciyarta. Bai ma ga ta ɗaga hankalinta ba kwatankwacin yadda shi ɗin yake tunanin za ta ɗaga. Sai dai a hali irin na ɗan adam, rayuwa da abin da ake rayuwa da shi, a rasa shi lokaci guda dole akwai damuwa da waiwayi a ƙasan zuciya. Wasa gaske lalurar Sani ta miƙe, don yana daurewa yana shaye-shayen magunguna har ciwo ya fara karyar da shi a waje. Saboda ba wai libido ɗin ya rasa ba, a'a, komai yana nan na wannan fannin, sai ya zo shiga ramin ne a nan tashin hankalin yake afkuwa. Ranar da abin ya fara yana ɗaya daga cikin shagunan shi, car abu ya tashi ciwon mara kamar zai yi hauka. Tun yana nishi shi kaɗai har ya kai ga suma aka kwashe shi aka kai shi asibiti. Likitoci suka rufe a kansa, sannan aka kira wayar Shukura aka faɗa mata. Itan kuma haka ta bi su duka kowace a gidanta tana faɗa musu. Dukkaninsu kuma sun zo asibitin. Maryama na zaune tana kallon abin da yake faruwa. Bayan ya farfaɗo hannun ƙofar ɗakin da suke zaune likitoci suna ciki a kansa. Bai samu kansa ba sai da suka sanya abu suka janye ruwan da ya tara masa a mara. Sannan aka sanya mishi ruwa sannan aka ba su dama dukkaninsu. Suka shiga ciki suka zauna kowa da irin tunanin da yake a zuciyarsa. Kwanansa 3 a asibitin aka sallamo shi tare da tarin magungunan infection kala-kala. Kuma daidai kwanakin ya kama a gidan Humaira yake. Don haka ko da Shukura ta ce a wuce da shi gidanta ya huta. Humaira ta yi tsallen albarka ta dire sai dai ya wuce gidanta. Sanin ya riƙa duban su kamar ya kuka. Ba su san halin da yake ciki ba a zuciyarsa. Humaira annoba ce a gare shi a wannan halin da yake ciki. Duk da lalurar da ta same shi ta kafa kafa da yake da jikinsa, duk ranar kwananta haka take zuwa ta yi ta shi, wai ita sai an yi aishi ne auren. Shi kuma ga desire ɗin yana ji amma babu dama, da an zo aiki sai ta kwanta kamar an jiƙa shi a tsimma. Ciwon mara ya tasa shi a gaba, ita ma ta tasa shi a gaba da ƙananan maganganu da jaraba. Ita kan Maryamu bata bi su gidan Humairan ba. Ana dawowa ta sake yi mai Allah ya sauwaƙe ta buɗe gidanta ta wuce. Dama bata taɓa kwanan asibitin ba. Zare ta yi abincin safe ƙanin shi da suke kira Anamhe. Ma'anar sunan babu wanda ya fi ni a ƙabilarsu. Amma ainihin sunansa Sulaimani ne, daga can ya zo da shi da mamansu. Zai zo ya ɗauka ya tafi da shi asibitin. Shi kansa Sanin suna kiransa da Idodo, ma'anar sunan fure. Saboda shi ɗin tamkar fure yake a wajen mahaifiyarsa saboda yadda take son sa. Da rana ma za ta yi abinci wajen ƙarfe 1 zai zo ya ɗauka. Wajen ƙarfe 4 za ta tafi da na dare. Ta zauna a can zuwa ƙarfe 9 na dare za ta kwaso yaranta tana goye da ɗaya, ɗaya a kafaɗa, ɗaya tana riƙe da hannun Aryan su taho. Dangin kowace mace a cikin matansa sun je sun duba shi a asibitin. Amma babu dangin Maryaman ko ɗaya da ya je. Tana kallon irin zinɗan da ake mata. Maman su Sanin har tambayar ta ita bata faɗa a gidansu mijinta ba shi da lafiya ba ne bata ga sun zo sun duba shi ba. Maryaman ta dube ta idanta akan matar ta ce bata faɗa ba. Saboda dangina ba mutanen nan garin ba ne, kowa kuma ya sani. Umaira ta yi tsagalta ce, ga mamanki a gari ga sauran 'yan uwanki, su me suke da ba za su zo su yi mai sannu ba. Surukuta ai ba a bar wasa ba ce. Ba tare da Maryaman ta kalle ta ba ta ce, tunda kin san inda suke sai ki je ki faɗa musu. Daga nan ma kila kwa taho tare da su su duba shi. A ranar da ta dawo gida haka bayan yaran sun kwanta ta zauna ta yi abin da ta daɗe ba ta yi ba, wato kuka. Alƙawari ta yi ma zuciyarta ba za ta sake duban mama da matsalar da ta shafi gidanta ba. Dangin kuma da suka saba tsaya mata a komai na rayuwa, waɗanda su ne bangonta, ta yi imani suna sane da abin da Sanin ya yi. Idan ta kasa samun ƙwarin gwiwa da za ta dube su, ko da gaisuwa ne ta yi musu. Su kuma sun ja sun tsaya, ta yi imani suna nan suna jiran zuwan ta gare su, amma itan da yaya za ta fuskance su. Zuwanta uku layin gidan Safinatu sai ta kasa shiga, haka za ta gama zagayenta ta dawo, duk da nisan kuwa da yake tsakanin unguwanninsu.
Don kamar masu rayuwa ne a farkon gari da kuma ƙarshen gari. Safinatan kanta ta ƙi neman ta, to ita me za ta ce? Ta fi kowa shiga wani hali a wannan tsaka mai wuyar. Domin ita ta rasa madogarar dafawa, ga kuma zama da mutumin da ya zame mata dole tamkar sallar farilla. Ko da take cewa alhakin mutane ne ya kama Sanin, ai lalurar ita ma ta dame ta. Kawai ita bata san abin da za ta yi ba ne. Shi ya ɓata komai tun daga tushe. Yanzu kuma ya sanya mutane da yawa suke girba abin da ya shuka. Maryama ta ƙara sanyi akan sanyin da ta yi. Komai na rayuwa ya sake fice mata a kanta. Duniya gaba ɗaya ba ta jin daɗinta. Sanin yana fita amma ba fita yadda ya kamata ba. Saboda a kullum cikin fargaba me zai je ya dawo yake yi. Sake kwanciyarsa a bayan ta farko huɗu a asibiti, kuma duka Humaira ke janyo ta. Maryamu dai kan yi mai ƙoƙari duk lokacin da yake gidanta, takan taimaka masa sai ya fitar da abin da yake marasa. Da irin nata dabarun haka ma Shukura. Shi hankali a tashe, su ma matansa hankalinsu duk a tashe. Ga Humaira ba ta da aiki sai yana gida sai ta faɗo. Ba sallama babu komai. Wai dubawa take ko a wani gidan yana iya aikata wani abu sai ka ce mai karera a gabanta. Ga ta da ɗan banzan surutu, ga shige-shigen maƙota. Kuma duk inda ta zauna bakinta a sake kamar wadda ta haɗiye indararo. Da haka baki ɗaya ba su jin daɗin shiga cikin jama'a, tunda a buɗe take kowa ya san lalurar da ta samu mijinsu. Har wani jaje ake musu na zaman haƙuri da ibada kamar yadda jama'a suke. Kamar yau da ta kasance Lahadi, a layin da yake bayansa aka yi haihuwa. Ita Maryamu tun da ta je barka dama bata sanya wa ranta za ta koma suna ba. To ina za ta je da yara ƙanana haka a gabanta? Aryan ɗin duka bai wuce shekara 2 ba, ga kuma ƙannansa har guda biyu. Ta rame ta ƙoƙe kamar wadda take hannun mayu. Daidai gwargwado tana samu sosai a sana'arta. Hakanan kuma shi ma Sanin duk da lalurar da yake fama da ita, amma kasuwa tana gara masa. Wani iko na Ubangiji buɗin da yake samu a yanzu ma, a iyakacin nemansa a kasuwa bai taɓa samun kamarsa ba. Ta ko ina alherin shigo masa yake, amma shi ɗin babu nutsuwa arziki a tare da shi. Wannan shiga ta kamala duk ta zube. Wannan yawan fara'a da bakin a yagale kullum kamar ya ga wawan zama duka babu. Ba a gidanta yake ba, don haka abincin da ta yi da rana shine ta bari za su ci da su Aryan da daddare. Tare suka shigo da su Shukura. Yana tafa kafa a bubbuɗe. Duk ya yi zuru-zuru ya rame sai idanuwa ƙuru-ƙuru kamar an liƙa gurjiya. Shukura na da zafin kishi, amma tun da lalurar Sanin ta taso, ta ajiye wannan a gefe, ita ce take raka shi yawon neman lafiya inda duk suka ji mai magani. Maryama ta bi shi da kallo, wannan sabuwar shigar da yake yi yanzu tana ba ta haushi. Sai ya kawo jallabiya ya saka, sai ya ɗora babban riga shakwara guda biyu ya zuba a kai, saboda ba zai saka wando ba, wala ƙarami kuwa ko babba. Shi kuma ba zai fita da iya jallabiya a jikinsa ba. Hakan shi ne yake taimaka mawa wajen samun rufin asirin jikinsa. A hankali ta ɗauke kanta daga kansa ta maida kan Shukuran. Idan ma ta faɗa kamar Maryama. Kan kujera suka zauna gaba ɗayansu yayin da Sanin ya kwantar da kansa a saman kujera ya rufe idanuwansa. Baki shirya ba na ga, ko ba za ki shiga gidan sunan Abuwan ba ne? Shukuran ta tambaya tana duban Maryam ɗin. Maryamun da ke ajiye mata zoɓo ta ce, Na je barka, shi yasa na ce da ba zan shiga gidan sunan ba wallahi. A'a, yaushe za a yi haka? Bayan ga yanda ake yi a unguwa? Ki bar yaran a wajen babansu, ki ɗauko mayafinki mu je. Sanin ya buɗe ido da sauri. Idon san ya yi ja har da ƙwalla kuwa a ciki. Ku tafi da sunan Allah, ba ni da lafiya wallahi ba zan iya riƙe su ba. Ya faɗa muryarsa a karye kamar zai yi kuka. Maryaman ba ta yi magana ba ta shiga shirya yaran, ta goya ɗaya, Shukuran ma ta goya ɗaya. Sai suka riƙe hannun Ayan suka fice daga gidan. Unguwa ce ta yaran mata, domin kusan duka tarewar jama'a wajen babu nisa a tsakaninsu. Sun same su da Hajiya Igge mai kayan mata mutuniyar zuru. Ana zaune an zagaye ta kamar mai bada lakca. Haka suka wuce su a gindin bishiyar sai a zuba shewa a saki ihu a duk lokacin da ta yi ɓarin zance. Ga kuma magunguna an baje a tsakiya kala-kala kamar kasuwar 'yar mai ganye. Ɗakin mai jego suka shiga aka gaggaisa. Maryama ta ba ta 3,000 tun ranar da ta zo barka. Da haka sai ta fito waje tana neman wajen da za ta zauna. Saboda zafi a ɗakin ya yi yawa. Babu wuta ga kuma jama'a masha Allah gida gaba ɗaya a ɗinke yake. Shukura tana fitowa ta ce mu je can ga wajen 'yan unguwa can.
Mu je mu ma mu zauna a yi da mu. Ba dan Maryaman taso ba ta ƙarasa suka zauna. Suka shiga cikin jama'a aka gaggaisa, har nan aka bi su da shinkafa da alale da kuma zoɓo. Saboda su idan suna sha'ani a unguwar akwai wakilai da ake warewa a basu komai na matan unguwa a hannunsu. Alalan kawai Maryama ta ɗauka ta riƙe a hannunta ta yage bakin leda tana ba ma Aryan a hankali. Ita ma tana gutsira idan an yi abin dariya ta yi murmushi. Idan kuma aka yi wani na shiƙiyancin sai ta girgiza kanta kawai da murmushin dai a fuskar. Mata suna son nishaɗi a rayuwa. Idan an haɗu a waje irin wannan kowacce tana zubar da damuwar gidanta. Ta ari kwanciyar hankali ta yafa ma kanta a haɗu a girgije kawai. Umaira da ke ciki kane kane ta miƙa hannu ta ɗauko wani magani sandan girma wanda matan suke tara babansa. Da alamu tuntuni ake so Hajiya ta fito da shi ta ƙi tana ta ja musu rai. Tabbas maganin magani ne, domin a haihuwar Aryan Hajiyan ta ba ma Maryaman shi. Sani kuka ya riƙa yi wiwi da idonsa da bakinsa. Ruwan shayi ake dafa namiji da shi. Shukura ta sa hannu ta dafa maganin ta ce, "Me za ki yi da shi?" Haba Humaira, ki ji tsoron Allah mana ki bar masu so su ɗauka. Tunda ba wai ya wadaci waɗanda suke so ɗin bane a wajen. Buɗar bakin Asabe mai dashi sai cewa tai, "Gaskiya dai, ke da ke da miji babu bambanci ko mata maza ya fi shi aiki, ina ke ina wannan kayan. Kullum miji yana hanya asibiti a bata ki ɗaukar sabis?" Ba Shukura da ke da zuciya ba, kuma itan da ita da Sani aure ne da kafin a ƙulla shi sai da aka buga soyayya 'yar gaske. Sannan Sanin uban yaranta ne, ko Maryamu sai ta ji abin ya yi mata wani iri a ranta. Umaira kwa Shukuran ta kalla. To idan ba mu haɗa masa kayan aiki ana tashin kansa, za ta yi zuciya ne a bar ta yi abin da ya kamata a yi? A'a ji min mace fa. Gaba ɗaya sai aka kwashe da dariya kowa yana sakin baki yana faɗar abin da yake cikin ransa. Umaira na taya su kamar wadda ta ƙone a ka. Shukura ranta ya ɓaci ta miƙe ta ɗauki maganin ta maida wa Hajiya. Sannan ta dubi Humairan ta ce, "Wallahi idan kika ce sai kin tafi da maganin nan babansu ya daina zuwa kwana gidanki. Mu kowace da yake zuwa gidanta tana samun dabarar da za ta yi wa mijinta don mu fitar da shi daga halin da yake ciki. Kuma baki alaikum babu wanda ya sani, amma da yake ke a gidanku ba a gasa miki baki ba, duk ke kika yi ta yayata ciwon sa a unguwan nan. Lalura ɗakin uban wa ta bari, shikenan duk lokacin da yake gidanki ki ta mai banke-banke, kan ya bar gidanki sai ya kwanta a gadon asibiti a kan me? Idan kika kashe shi baki da asara ko?" Umaira ma ta miƙe dama yaya lafiya kora bare kuma ta yi hauka. Ta bangaji ƙirjin Shukuran. Dama da izininki aka auro ni balle ki yanke min ina da karɓar kwana ko ba ni da shi ko kuwa. Ke har kin isa ki ce ga yadda zan yi da mijina ke awa. Shukuran ta ƙwace a yanda yake mutsu-mutsun kuka. Ta miƙa Maryama da idonta ya cika da ƙwalla. Har ta cire alalan a hannun Aryan ta ajiye musu abinsu ta goya Muhammad a bayanta. Ta karɓi ayan ɗin sannan ta riƙa hannun Shukuran da ɗaya hannun. Taho mu tafi maman Aisha, kada ki kula ta a cikin jama'an nan. Idonta ya yi ja sosai ta ce, "Me ba su sani ba a wannan gayyar mutanen Maryama? Yana zaune da wannan mai bakin akun kike tunanin asirinsa zai rufu? Ai kallon ganga ba rufi suke mana gaba ɗaya. Ƙila ma da tsawonta da kaurinta da komai in dai wannan jakar ce ta faɗa musu. Don haka gara na cire mata abin da yake kanta sai a zauna lafiya. Wallahi ba za ta cuce mu ta je ta yi ta mai banke-banke ba. Idan ya rasu mu muka rasa, yara na huɗu ni marainiya ce, ba ni da uwa ba ni da uba, ba yaya ba ƙani, ba wa ba ƙanwa, shi ɗin dai shine gatana. Shi ne rumfar da na samu nake fakewa a cikinta. Maryamu idan ta kashe shi ni ta kassara. Ni ta kassara da yarana ban san komai ba, ban san kowa ba sai shi. Akan me zan barta ta fito da ni rana ina cikin suturata? Tsoronta ake ji ne? Bata san kara da kawaici ake mata ba take zuwa take wa mutane hauka kala-kala a gida a ƙyale ta. Kuma shi kansa mijin nata ya san ƙyale ta kawai ake ba dan ana jin tsoronta ba. Kaita kaita fa faɗa sai ya turnuƙe a tsakaninsu. Maryama ta koma can gefe guda da yaranta. Gashi bata taho da waya ba balle ta kira Sanin. Duk rabon da jama'a suke yi musu sai da al'amari ya rincaɓe da dambe. Ƙarfin ƙabilar mutum da na Bahaushe ba ɗaya ba ne. Shukura yaren su Sani ce kuma ingarman mace da ta kai ta doki. Umaira kuwa da Maryama ma za ta tsananta zuciyarta tsaf za ta dake ta kuma ta daki banza. Saboda su ɗin homar tasu da takamar tasu duk ta Sanin ce. Shi ya tsaya musu ko gidan iyayenta shi ya siya musu. Gidan da suke haya ya haɗe musu da na maƙota kafin aurenta. Don haka ta shigo zuri'arsa ana yi mata kallon ta fito daga gidan masu rufin asiri. Amma a zahirin magana duk fakejin ne, tsayawar dai duk ta Sanin ce baki ɗayanta.
Faɗa ya faɗa Humaira ta da ku a hannun Shukuran, duka kuma ba na wasa ba. Domin duk wani tsohon haushin Humairan da Shukuran ke ji sai da ta huce shi a ranar. Duk da ƙoƙarin rabon faɗan da ake ta yi. Suna nan a zaune ana ta rugun tsimi har aka yi magariba, magariba kuma ta wuce da ƙyar dai da siɗin goshi. Wajen 8:30 aka samu aka raba faɗan, domin ƙawayen Humairan da suka ga tana neman rasa ranta. Shigan mata suka yi, sai ƙawayen Shukura su ma suka shigan mata, suka haɗu suka dame lamarin. Humaira dai an yage kayan jikinta tas, sai da Shukura ta yi mata tsirara a gidan sunan, baki a fashe, kai a fashe, ga ciwo ta ji mata a hannu. Ita ma an yage mata riga baki ɗaya, ta zama falmaran, sai siket ɗin rigar ne yake riƙe da ita a jikinta. Da ƙyar aka fito da su daga cikin gidan, unguwa ta yi shiru, sheɗan ya tare matan unguwa a waje guda. Yayin da sabon tashin hankali ya samu mata da yawa daga cikin matan unguwar. Suna gaban gangan sheɗan, sun manta da yaransu da Allah ya ba su amanarsu da suka tura islamiyoyi suka taho gidan sunan, babu wanda ta tuna da amanar da aka damƙa mata, da kuma nauyin hatsarin da za su gamu da shi. Gidaje a rufe, yara su kaɗai a layi, wakilan shaiɗan kuma suna da yawa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abokan labari, za mu dasa aya a nan. A dakace mu a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. Kar a manta a danna like tare da yin comment domin jin ra'ayoyinku. Nake cewa da ku ku huta lafiya, ina yi muku fatan alkhairi.